Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu mu tattauna kusan a karo na biyu game da Hafsa 'yar TikTok, wacce aka fito da bidiyon tsiraicinta kamar da bayananta suka nuna ba bisa saninta ba, ba bisa yardarta ba, wani shaidani ko ta shaidaniya waɗanda suke takarar shiga wata jahannama, waɗanda zunubansu ba su ishe su ba, sai sun ƙara lafta kansu zunuban miliyoyin mutane waɗanda za su kalli wannan tsiraici, suka bankaɗo wannan bidiyo suka yaɗa, wanda hakan ya bayi ga wato cece-kuce gaba ɗaya a social media. Mafi yawan mutane na Allah wadai, yayin da wasu suke tsinuwa, maganganu kala-kala akan ita wannan mata. Duk da na ga ta yi ƙarfin hali ta fito ta yi maganganu na kare kai wanda suke nuna cewa ba da yadda aka yi wannan wato bidiyo ya bayyana ba, to amma fa ba cinya ba kafar baya, ba yau Hafsat ta fara yin bidiyoyin tsiraici ba. Wannan shine taken da kuka gani a cikin wannan shiri namu, kuma za mu tabbatar muku da gaskiyar abin da muka faɗi. Ba yau Hafsat ta fara yin bidiyoyin tsiraici ba. Bari in saka muku kai tsaye maganar da aka yi tsakaninta da 'yar uwarta, tana labarta mata cewa wani abin kaddara ta ce. Wannan yaran mun saba jin sa a bakin 'yan social media da shahararru daga cikin mawaƙa da 'yan fina-finai. Irin wannan in ta faru sai mutum ya ce kaddararsa ce haka. Har gobe ina gaya wa mutane wannan kalmar cewa kaddara ta ce haka ba ta da alaƙa da zunuban da ɗan adam ya aikata ya ce kaddarar shi ce haka. Inda zunubai kaddara ne, to da ai da ba wanda zai shiga wuta. To amma kaddara shine abin da kai iya bakin ƙoƙarin ka ya faɗa maka. Amma ka riƙa yin zunubi an yi magana dan asiriya to ka ce kaddara ka ce haka. Lokacin da kake jin daɗin saɓon Allah, shi wannan saɓon Allah da kake yi ba kalle shi a matsayin wato wani abin da zai jaza maka matsala ba, sai bayan matsalar ta fito sannan zaka ce kaddara ka ce haka. Bayan Ubangiji ya sa maka iyaka da wannan musibar da za ta iya faɗa ma ta hanyar kiyayar irin waɗannan zunuban. A alayi halin ta yi alakanta abin da cewa kaddara ta ce. Bari mu fara sauraron maganar ta da ita da 'yar uwarta, daga baya sai mu tabbatar muku da abin da muka faɗi ba yau ta fara yin bidiyon tsiraici ba.
Kai ya bani mamaki matuƙa. Abin ya ɗaure mun kai.
Yaya kike? Yaya ya komai da komai, ya jama'a, ya haƙuri. Wallahi yaya, yanzu in za ki tsiye ni ki ce min waye ya fito da bidiyon nan ko waye ya min wannan aiki, wallahi ban sani ba. Kin sani ina yar musulma, diyar musulma, yar gidan musulmai da mutunci na, ko ba mutuwa, Allah na tuba, ko a sa misali ba mutuwa, akwai aure, akwai 'ya'ya, za ka haihu, za ka yi aure, kana da masoya, kana masu son ka. Yanzu abin bakin ciki na, kana sa ran za ka yi aure, duk iskancin da muke yi na social media, rawa, wane ne wane ne, duk bai ishe ba, har sai na ɗauko tsiraici na na yaɗa ma duniya ko na tura ma duniya saboda wani abun da bai kai ya kawo ba na duniya. Allah kar ka ban ikon yin wannan. Wallahi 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 wannan bidiyon da ake yawo da shi ya fi ƙarfin shekara 2 a Abuja. Ba zan taɓa mantawa ba, lokacin mun je wani aiki a Abuja, ina zaune a ɗaki, wallahi yaya, kawai tsautsayi Allah ya ƙadarta min hakan sai ta faru, kuma wannan a cikin ƙaddara ta take, na ɗauka na gode ma Allah. Tsautsayi ya sa na ɗau wayata na aje na bidiyo da na yi na aje a cikin Snap, don ko saving ban ba cikin wayata, ko saving ban ba cikin wayata. Ni dai kin san na farko ba shaye-shaye nake ba, ba mahaukaciya nake ba, da hankalina da tunanina da iyayena da ƴan uwana da ƙannena, ba zan ɗauka wannan bidiyo in tozarta kaina da kaina ba. So an ci amanata, an ci amanata, an ci amanata. Kuma Allah shi kaɗai ya bar ma kanshi shaidar wanda ya min wannan abu, ya ci amanata har ya ɗauka bidiyon nan ya tura ma duniya. Amma ni na sani ko Ƙur'ani za a ban zan dafa, ban taɓa tura ma wani bidiyon nan a duniya ba. Ban taɓa tura ma, babu wani mahaluki da yau zai ce zai ban abun duniya zan tura mai bidiyon nan, babu shi, ban gan shi ba, kuma ban taɓa tura ma wani ba. Allah ya sani. Muna zaune da ƙawaye na sama da shekara 2 nake gaya miki wannan labarin. Muna zaune da ƙawaye na, so mun je aiki sun fita. Sun fita yaya, da suka fita Ni kuma sai na irin fito daga wanka, tsautsayi na ɗauka zan shafa mai, kawai sai na ɗau wayata tsautsayi. Sai na ina yi, sai ban ma yi saving ba, na bar shi a snap ɗina. Daga snap ɗina ban san waye ɗau wayata ya dropping wayan shi ba. Suke ta bina da sharri, suke ta har Allah ya kawo lokacin nan da al'amarin ya faru. Amma kin san da hankalina da tunanina, ni da nake ma wasu faɗa, ba zan yi irin wannan abin ba har in tura ma duniya. Ba zan yi ba, ba ni ne ba, ban san waye ba, ban san ya aka ya faru ba. Allah Ubangiji shi kaɗai ya bar wa kansa sani, kuma wannan rubutacce ne a ƙaddara ta. Allah ya rubuta hakan sai ya faru wa rayuwata. So don haka na gode ma Allah, wanda ya mun kuma ya je shi da Allah. Wallahi yaya, ko ni lokacin da ake wannan, ake sako wannan mata, ake cewa ni ce, ni ce, saboda na san ba ni da wani abun kunya da zai fita wa rayuwata. Biki ji ba da confidence nake cewa in dai akwai a turo shi menene, in dai har akwai shin a fito da shi menene, da confidence na, saboda na san ba ni da shi. So an riga an cuce ni, ban da bakin magana ne, shi yasa kawai na bar ma Allah, ko ma waye mu haka Allah ya saka mu. Na san wannan abin ɗan lokaci ne, wasu su zage ni, wasu su fahimce ni, wasu to ni dai kin san dai duk dabbancin mace, duk kuma haukan mace, da tunanina, ni na yi makaranta, da tunanina da hankalina ba zan ɗauka bidiyo har tsawon minti 3 ko 5 ne, tsawon minti 3 ko 5 yayin in ɗauka in tura ma wani ba. Kin san da tunanina da hankalina da fuskana tun muna yara na muke ganin ana ma wasu, ana ma wasu, wasu ana ɗaukansu ana tura ma a duniya. Tun lokacin muke gani a ce saboda ni wawuya ce mahaukaciya sai in ɗauka bidiyon nan har tsawon minti 3. To me mutum zai ban har zan ɗaukan mai bidiyon nan in tura mai? Dan Allah me mutum zai ba ni da bakin cewa ko sanda abu ya riga ya fita, fuska na ya fita, ba ni da bakin cewa komai. Amma Allah shi zai saka mu, kuma shi zai isar mu, kuma duk wanda ya mun haka na bar shi da Allah. Na bar kowa ya mun haka da Allah, ba zan taɓa yafewa ba. Ni dai na san ban ba kuma tura ma wani ba, duk wanda ya mun shi da Allah, ba komai, rayuwa ce.
Yan uwa masu kallo, Allah ya kora ma kamar da kuke gani, ga Hafsa nan a cikin shigarta ta yan wuta. Shigarta ce ta yan wuta, ga ta nan a fili ta kowace fuska, tun daga kan ta har zuwa abin da ya kasance gaba ɗaya. Ta fito a shigarta ta yan wuta. Don haka wannan tufafin da ta saka ba tufafi ba ne ba, tsirara take. Tana cikin nisa'un kasiyatun ariyatun da Annabi ya faɗa. Ga tufa a jikinsu amma matsaraita ne. To kaga waɗannan su ma bidiyo ne na tsiraici. Na ba ku misali da waɗannan. Ku da kanku za ku iya kawo mini ɗaruruwan su daga cikin bidiyon da Hafsa ta yaɗa a shafukanta na TikTok. Duka waɗannan bidiyoyin sunan su bidiyoyin tsiraici. Amma abin mamaki, hankalin mutane bai raja a kansu ba. Hankalin mutane ya fi raja akan wannan bidiyo da aka ganta, wato ko a taƙaice dai aka ga fatan jikinta. Kama da waɗannan bidiyoyin da waɗancan dukansu sunansu bidiyoyin tsiraici. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kansa ya kira ta da cewa tsirara take, ya ce nisa'un kasiyatun ariyatun. A zahiri kamar suna da tufa amma tsirara suke. Saboda duk wani guri mai tudu a jikinta, duk wani guri da zai nuna lungu da saƙo na jikinta wanda zai tada fitina, ya tada shedan, ya tawa da mutane shedanci, ta riga ta nuna. Kuma ta shiga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta musu aljanna, waɗanda ya ce la yadkhulna aljannata, ba za su shiga aljanna ba sai dai wato ko idan kaga ko ya ishe mutum musiba a ce shugaban halittu gaba ɗaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya ce la yantiqu anil hawa, baya magana da son zuciya, da kansa ya bata certificate ɗin wutar jahannama. Duk wacce take haka ta gama asara, ta gama lalacewa. Ban san me irin waɗannan mutanen za su aikata ba ta ture maganar manzon Allah. Ban san me za su iya wa Allah ba Allah ya ƙyale maganar Annabi saboda su. Tun da har Annabi ya ce yan wuta ne, kamar da na sha faɗa, ire-iren waɗannan idan sun cika kai inda duk halittun duniya za su zama mata kuma su riƙa bayyana tsiraici yanda Annabi ya faɗi cewa masu yi yan wuta ne, ba wanda Allah zai kunyata Annabi saboda shi. Ba zai yi Annabi Allah ya ƙyale maganar Annabi ta tashi a babu ba, ta tashi a tutar babu, ko kuma ta juye ta koma ba haka ba. Allah ba zai yi wannan ba. Dole abin da Annabi ya faɗa ɗin na hukuncin su shine zai tabbata, domin gaba ɗaya waɗannan mutanen na duniya gaba ɗayan su, gaba ɗaya da mutane da aljanu an tattara su gaba ɗaya ba su kai matsayin Annabi kaɗai daga cikin miliyan ɗin matsayinsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka kaga wace ce ita da ire-irenta.
Allah ya halicci mutane da yawa da kansa ya ce wal qad zara'na li jahannama kathiran min al-jinn wal da yawa daga cikin mutane mun halicce su ne dan su zama makamashin wutar jahannama. Shi yasa rugun ya ce wa quduha an-nasu wal hijara, makamashin ta mutane ne da duwar wasu. To wannan da Allah da kansa ya tabbatar da cewa makamashin wutar jahannama mutane ne da yawa. Kuma Allah ya ce akwai wanda dama dan haka ya halicce su, tuntuni ya rubuta cewa zai wuya kaga irin waɗannan mutanen. To kaga tun daga nan duniya ake ganin alamun wayancin 'ya'ya na wutar jahannama, alamun waɗannan da Allah ya tabbatar da cewa an halicce su ne dan su zama makamashin wutar jahannama, shine su riƙa aikata irin waɗannan miyagun laifuka waɗanda Allah ya tsine wa masu aikatawa, Annabi Muhammadu ya tsine musu, ya tabbatar da cewa babu su, babu rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka a yanzu abin da muke faɗi shine Hafsa ba yau ta fara bayyana bidiyon tsiraici ba. Kawai mutane sun raja'a ne akan wancan bidiyo, amma bidiyoyin ta birjik ne. Kuma ina rantse muku da Allah wanda ya halicci sammai da ƙasai, wanda babu abin bauta bisa cancanta sai shi, wallahi idan ta mutu akan irin wannan halin da take ciki, babu abin da zai hana ta tafiya wutar jahannama. Tun daga wajen mutuwa, tun daga wajen mutuwa za ta fara ganin musibu da bala'i. Kai shi ita kanta wannan jarraba da take cewa kaddara ta ce ta zo mata, wannan abu da ya faru da ita amsa ce daga cikin amsoshin da suka shafi ƙarshen ta, matuƙar bata tuba ba. Tun daga duniya Ubangiji ya fara mata irin wannan tozartawa. Muna kira a gare ta da babban murya ta cire kanta daga cikin jerin waɗanda Allah ya halitta domin su zama kamashin wutar jahannama. Saboda bisa rahamar Allah subhanahu wataala bai rufe wa mutum ƙofa ba, bai hana ɗan adam kowace dama ba, ya ba ɗan adam dukkan dama na ya tsira daga wutar jahannama sai dai idan ya ƙi. Domin da ba dan haka ba da bai turo da manzanni ya saukar da littafai ba. Duka wannan surutun da kuka ke gani malamai suna muku na nasiha, ku bar kaza, ku yi kaza, duk dan su tsiratar da ku daga wannan wutan ne wacce kuke ta ƙoƙarin sai kun shige ta. Saboda haka muna kira ga Hafsat da babban murya, karan farko ta tuba. Abin takaici irin wannan shigar da kuke ganin ta da ita kwata-kwata ta ci karo da irin shigar da ɗan musulmi zai. Babu inda za ta je a yi mata kallon musulma, saboda shigar ta gaba ɗaya shiga ce ta 'yan wuta, shiga ce ta la'antattu waɗanda Allah ya fushi da su. Har yanzu baki makara ba idan kin tuba, domin har yanzu kina lumfashi a wannan duniyar. Har yanzu baki makara ba idan kin tuba, domin har yanzu kina lumfashi a wannan duniyar. Saboda haka ina kiran ki da babban murya da ki gaggauta tuba zuwa ga ubangijinki. Ki cire wannan tufafin na 'yan wuta, ki sa tufafin 'yan aljanna. Ki yi shiga irin ta mata muminai. Ki takaita waɗannan ayyukan na shedanci, ki koma ga ubangijinki. Ki sani cewa wannan jikin naki da kike gani, wannan ƙibar taki da kike takama, wasu gabbai da kike jin cewa waɗannan gabban naki suna ɗaukar hankalin wasu shedanu da masha'awanta suna kalla. Ƙarshen al'amari wuyar ta cire ranki. Ana cire rai ana binnewa, tsutsotsi ne za su cinye wannan jikin. To me abin burgewa? Duka duka kin daɗe a cikin kabari kwana uku nan ne zaki kumbura ki fashe, tsutsotsi su dinga zabtarar tsokan nan da ta jiki. Gaba ɗaya sai kin zagonye kin zama ƙasa, tsutsotsi sun cinye su ma tsutsotsin sun mutu sun zama ƙasa. Wannan fa shine ƙarshen ki, ƙarshe na ƙarshen kowane ɗan adam. To kuma menene na fankama a wannan duniyar? Duka nawa duniyar take? Duka nawa take? Shekaru nawa duka zaki yi a cikin ta? Da haka in kika duba waccan sura da na nuna miki, kika kamanta ta a kwakwalwarki, wacce na ambata miki, bayan an cire ranki duka kwanaki uku kin ruɓe, ai bai kamata a ce a matsayin ki na mai hankali kuma ki na samu natsuwar da har za ki riƙa irin waɗannan abubuwa ba. Ba a sa mutum a kabari ya ruɓe ɗin shine ƙarshen al'amari ba, za a sake tashin sa. Kuma yau aiki ne zalla, gobe kuma hisabi ne babu aiki. Ana tashin ki daga ran da kika mutu kika je kabari, wallahi za ki fara girba abin da kika shuka. Daga nan gurin za ki gane shayi ruwa ne kai tun a nan duniya. Mafi yawan musibu da suke faɗa dan adam ta dalilin zunubansa ne. Ina tausaya miki idan baki gaggauta tuba daga waɗannan ayyukan ba. A wannan lokacin da ake mutuwar fuja, kwanan nan daga wani ya mutu ire-iren waɗannan. Dan TikTok ne wanda ake cewa Sele. Na ga sunansa, na so ma in yi magana akan darasi a mutuwarsa lokacin da yake a ainihin takama da ƙuruciya da sauransu. Mutuwar abokansa waɗanda aka ce abokansa ne suka malu da sauransu, duka waɗannan ba ta zai masa darasi ba, ya ci gaba da ayyukansa na kaɗe-kaɗe da shaƙiyanci a social media. To Allah ya fi masa, ya gafarta masa. Amma ire-iren waɗannan mutane ina gaya muku, dan sun mutu ka ce wai Allah ya ji kansu, wannan ba zai wadatar ba sai wanda ya tuba gabanin ya mutu. Kawai dai zaka faɗa ne a matsayin ka wanda baka sa ya mutu ya mutu ba, kai dai a zahiri an ce musulmi ne, to zaka faɗa abin da ka faɗa. Amma Allah wannan ba zai hana mala'iku su zane mutum, su daki mutum ba, ba zai hana ƙonewa da wutar jahannama ba, ba zai hana su shan ruwan zafi da gudumu da kunamu da macizai da duk wani rukuni na azaba. Wallahi ba Allah ba, ko a nan duniya idan ka je kaga irin azabar da wato 'yan bindiga suke ganawa mutane idan sun kama su, ya isa ka gane cewa mala'iku ba su tausaya ma. A duniya mutum ɗan uwanka ya san zalunta ka yake yi, ba laifi kai masa ba, yana maka abin da ya ga dama sai yanda ya da kai. Ku duba abin da suka sarkin ku. Mutane ne fa, mutane ne baƙaƙe 'yan uwanka masu magana da yaranka ka faɗa su kai ma wannan. To ya ubangijin da ya halicce ka da kansa ya ce yana da azaba mai raɗaɗi, yana da azaba mai tsanani, yana da azaba mai girma, ya alƙawarin ƙona ka a wutar jahannama, ya alƙawarin cewa akwai macizai da kunamu da ya tare dan ma, ya alƙawarin cewa akwai gudumu, ya duk wani rukuni na azaba, ya ambaci cewa kuma wannan azaban mai tsanani ce sosai da sosai. Ya ambaci mala'ikun da la ya'suna Allah ma amarahum yaf'aluna ma yu'marun, ba sa saba wa Allah duk abin da ya ce su yi su yi maka. Kuma kai ka san cewa mutuwarka kwata-kwata baka san sanda zaka mutu ba, ko dare ko rana, kawai lokaci ake jira. Kai baka sani ba lokacin ya kusa ko bai kusa ba, yana zuwa fa cire nan za a yi. Ana cirewa waɗannan azabobin da ake ambatawa sai sun samu mutum matuƙar bai tuba ba. Da wannan nake kiran Hafsa. Hafsa, ki ji tsoron Allah subhanahu wataala, ki tuba da ke da ire-irenki. Waccan manhaja ta TikTok Yahudawa da suka kawo muku ita, shaiɗaniyar manhaja ce. Kuma su Yahudawan dama wannan lissafin suke da shi a kanku, ku lalace ku haɗu da su a wutar jahannama, kamar da ubangidansu shaiɗan ya aiko su don su farauce ku. To saboda haka ku gaggauta tuba. Abin yana ta ƙara ƙamari, fitintunu ƙarewa suke a cikin wannan manhaja ta TikTok. To da wannan nake ƙara kira ga hukumomi su sani cewa su ma ba su tsira ba. Duk waɗannan ayyuka na baɗala da ake aikatawa suna da mafi sharrin kamasho a ciki, suna da kaso mai tsoka na alhaki da fushi na Allah subhanahu wataala da ba su dakatar da irin waɗannan manhajoji da ake yaɗa irin waɗannan ayyuka na sharri ba.
Wato a bidiyoyin batsan nan da suke bayyana na yaran nan da suke fitowa kwanan nan ko babu munafukai sai wasu daga cikin maza kawalan da suke tare da 'yan matan nan kafin abin nan ya faru. Lokacin da yarinya tana iskancinta, an aka faɗa mata gaskiya ko wani mai mutunci ya fito ya mata wa'azi, su wa'annan mazan da suke jikin 'yan matan wanda su ne kawalansu, su zaka ji sun fito suna cewa 'yan hasada ne kai, ta za ka zo kai wa karuwa hasada? Wai sai a ce wai ɗan hasada ne kai, wai tsabar bala'i, wai yanzu bidiyoyinsu sun fito suna yawo. Wai na ga wani wai ya zo wai ya kafa hoton yarinya wai ya rubuta wai Allah ya baki ikon cin jaraba wannan. Tsabar shi munafiki ne, tsabar rashin tsoron Allah. Yanzu wannan jarabawa ce, akwai bambanci tsakanin jarabawa da uquba. Yanzu misali mutanen Annabi Lutu da Allah ya sauko musu ruwan duwatsu ko kuma da Allah ya kifar da su, wai sai ka zo ka ce wai Allah ya sa su ci jarabawa wannan. Allah suka saba ya hukunta su. Zina fa tana ɗaya daga cikin kaba'ir fa na zunubai fa. Yanzu misali dan Allah da wani ɗan ta'adda gwamnati za ta kama shi ta hukunta shi ko ta kashe shi ko ta mara wani abu, wai sai ka zo ka ce wa Allah ya baka ikon cin jarabawa. Ya je ya gama cutar mutane, ya gama kowane kalan laifi a rayuwa, wai Allah ya bashi ikon cin jarabawa. Kai ka san me jarabawa? Wannan raina Ubangiji ne. Mutane ba sa kunyar saɓan Allah. Wai kuma yanzu Allah ya hukunta su, ka zo kana cewa wai Allah ya ba su ikon cin jarabawa. An faɗa ma wannan jarabawa ce, wannan uquba ce ta irin laifukan da kuke. Sannan kuma ku ƴan matan da wannan abubuwan ku suke fitowa da ma na wace bai fito ba, wallahi wannan ƙarami ku gani, na rantse da Allah duk wacce ta mutu a haka sai ta je wuta, saboda wannan zina kaba'ir ce. Dan haka bala'in ƙarami ne a ce iya bidiyon ki ne ya fito. Ki tuba. Duk wayannan na gefen naki da suke ce miki wai wata besti wai ki yi haƙuri, wallahi maƙiyanki ne. Ki tuba ki koma ga Allah. Wanda nata bai fito ma ki tuba ki koma ga Allah. Wallahi duk wacce ta mutu a haka ta san makomarta. Kar ku yaudari kanku. Musulunci addini ne da ya zo da littafi da constitution da Qur'ani, ya faɗa maka daidai da ba daidai ba. Ka zo kana Allah gafurur rahim, Allah ya saka ci jarabawa, ci kalar jarabawa. Hauka ake. Ko a jami'a mutum yake irin rayuwar nan, wallahi ba zai jarabawa jami'a ba, balantana kuma ta Allah, ta addini, ta musulunci wanda aka halicci mutum da ita. Masu irin rayuwar nan ko a jami'a ba su abin arziki. A jami'ar dan adam ma a ta duniya ma, balantana kuma a ta Allah. To ya kamata a ce irin muna yi wa kanmu adalci. Ita gaskiya guda ɗaya ce. In kai masoyin yarinya ne na gaskiya, kuna iya chatting da ita, kana iya mata magana. Wancan abin da kika yi baki kyauta ba, amma ki ji tsoron Allah ki duba. Damar rayuwa haka take. In yau kai ne gobe ba kai ba ne. Wannan ki gode wa Allah ma ba ma labarin mutuwa ki ba ne ya fito a haka wallahi. Duka ku gode wa Allah. A ce ka mutu mutane irin wannan suke nuna ko irin wannan ake faɗa. Sannan duk wannan bidiyoyin naku da suke fitowa abun kawalan naku ne, saboda su ne kuka yarda da su kuke ba su bidiyoyin nan. Ba wacce zaka ce wai bidiyon ta yayi likin wani malami ne ko waye ya saki, no. Kawalin ki ne da kika yarda da shi, ko dan iskan da kika ga cewa shine wayayye na zamani abokinki, shine nan da kika tura ko da ma ina ya je bidiyon naki dai daga hannunsu ya fito. To sai ku ji tsoron Allah, ku san da suwa za ku yarda. Wanda kuke tare da su din ba masoyan ku ba ne, kawai suna amfani da ku ne ko na makamancin haka. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Ɗorawa Allah abin da bai bi kuskure ne, ya kamata a ce mun gyara wannan shine.